Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga
Zuwa masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau kuna da sashen Kaftan TV a cikin shi na shirin jiddu da ke zuwa muku wato kai tsaye a wannan rana na Laraba. Kun ga inda muka kawo muku wato wannan shirin sharhin jaridu ga bisani muka je wata lokaci, sannan kuma yanzu muka dawo a yayin da bakinmu wato sun riga sun kasance tare da mu a ɗakin gabatar da wannan shirye-shirye na shirin jaridu a daidai wannan lokaci. To a daidai wannan lokaci wato muna wato bakonmu na farko muna tare da Alhaji Khalid Abubakar, sarkin wato Hausawan Dakwa, sannan ɗan siyasa, sannan kuma ɗan kasuwa mai sharhi kuma kan al'amuran yau da kullum. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da fatan ka iso lafiya. Sannan kuma bakonmu wato na gaba shine wato Muhammad Shehu Sokoto, wanda ya tattaki tun daga wato birnin Sokoto a wato mashin zuwa nan babban birnin tarayya Abuja, sannan kuma mun kasance tare da shi a nan Kaftan a daidai a wato wannan lokaci. Muhammad, muna maka barka da zuwa.
Barka, barka.
Da fatan ka iso lafiya.
Alhamdulillah.
A ranka dai, idan na fara da kai, duba da cewar a daidai wannan lokaci akwai wasu yankuna wanda har yanzu suna fuskantar matsala akan abin da ya shafi wato matsalar tsaro. A satin nan an kalli jihar Kaduna, karamar hukumar Kauru, an bindiga daɗi sun je wato sun kama mutane, da rahoto na ce fiye da mutum 20 ne koko da biyar ne ko 30 ne a wato wannan yanki da kuma wato wasu a yankuna. A ranka dai, yaya kake ganin ƙoƙarin gwamnatin tarayya da kuma wato na jihohi, yadda ana kallon kullum gwamnati tana fito tana cewa tana iya bakin kokarinta, amma ana kallon har yanzu dai abin ba ta canza zani ba? Na'am. Ranka dai, bismillah.
Ok, ni ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da ma Shehu ne. To Alhaji Yusuf, gaskiya mu dai ba za mu iya cewa gwamnati ba ta ƙoƙari ba, amma dai abin da ake gani a ƙasa, gaskiya mu talakawa har yanzu dai muna ganin akwai sauran rina a kaba. Duk da cewar gwamnati su dai suna cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma dai mu abin da muke so mu gani shine an samu zaman lafiya da tsaro da ci gaban ƙasa. Amma duk inda ake samun irin wannan matsalola, kaga ana zaune a gari ko kuma an hana noma ko ka baka isa ka fita nan da nan ba, a zo a biyo ku har gari ma a tada gari. Kaga mu abin da muke gani kamar gwamnati gaskiya sai a hankali, in ma dai tana ƙoƙari, mu ba mu ga ƙoƙarin ba a gaskiyance. Don haka muna kira ga gwamnati ta ƙara zage dantse, in ma dai tana ƙoƙarin ta ƙara domin a tsayar da wannan al'amura domin a samu ci gaban ƙasar nan.
A satin nan ma, kamar jiya ne ko shekaran jiya, wani rahoto ya nuna cewar har akwai wani babban soja wanda an bi shi har gida za a sace shi sakamakon cijiya da yi, wato in bindiga suka bindige shi har lahira tare da matarsa. Kana kallon ta ya za a yi a ce gari kamar irin nan babban birnin tarayya Abuja, wanda yake da wato tsari da kuma jami'an tsaro da sa ido da kai komo, amma irin wannan abu har ya kai ga wanda suke tsara wannan abu wato har suke kaiwa ga nasara? Shin kana kallon suna da wata dabara ne wanda jami'an tsaronmu na Najeriya ba su da shi?
Ta yi Alhaji Yusuf, mu abubuwan ma yana wuce yanayin tunanin mai ƙaramin tunani. Domin mu abin da muke gani, jami'an tsaron Najeriya a duniya an san su da aiki da ƙwarewa akan ayyuka. Amma abin kana ganin sai ka wani lokacin ka duba ita wata fuskar sai ka aza kamar 'yan siyasa ne kawai suke zama da abin siyasa ta suka hana ƙasar nan zaman lafiya.
Wato suke karkatar da harkan tsaron yake zama wata abu irin nasu.
To in ka duba Amma in ba haka ba, ya kamata a ce babban birnin tarayya ba a samu zaman lafiya ba, to ina ka kai ga wasu ƙauyuka da an tada gari ma, kaga ba za a yi mamaki ba. Kuma bayan da haka, wannan mutumin ma da ake magana, ana maganar jami'in tsaro ne, babban soja. To sojoji ba su kai ga samun tsaro ba, ina ga mu talakawa wanda za a abun nan, wanda ba mu ma mai kula da mu. Kaga wannan abun, gaskiyar magana, ya kamata gwamnati ta sa ido. Kuma muna kira ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah, domin wannan abun mu muna zargin cewar akwai hannun 'yan siyasa, kamar suna so su mai da abun siyasa suke so domin biyan buƙatar su. Komai yana iya faruwa. Amma in ba haka ba, ya kamata, bai kamata irin wannan abubuwan suke faruwa anyhow har abun yana so ya shafi babban birnin tarayya na Abuja ba gaskiya.
A to, Muhammad Shehu Sokoto, idan na dawo gare ka, a duba da cewa za mu kalli a wato kwanakin baya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kamo sunan hannun mataimakinsa, wato Alhaji Kashim Shettima, a matsayin wanda wato za su ƙara fafatawa a zaɓen shekara ta 2027 a matsayin wato mataimakinsa, wanda ana kallon a can baya ana ta raɗe raɗin wato tsarin Muslim Muslim ticket, kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba zai ƙara amfani da wannan tsarin ba, amma kuma sai gashi a wannan lokaci ya ƙara amfani da wannan abu. Yaya ka kalli wannan al'amari?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wannan al'amari al'amari ne mai muhimmanci, saboda tsari na ƙasa bai hana ba. Kuma shi shugaban ƙasa mutum ne mai kyautatawa ga ƙasarsa, gwargwado yana iya ƙoƙarin shi. Ka san al'amari na rayuwa al'amari ne na bai yiwuwa a ce za a ji daɗi kai tsaye. Haƙuri shi zai kawo a ji daɗi insha Allah. Saboda sha'anin tsaro, ko da suka zo suka tarar da ga gwamnati, sun tarar da abubuwa ga sunan akwai su, kuma suna nan suna iya ƙoƙarin su. Sannan shi sha'ani na ticket na Muslim Muslim, ai an ga ci gaba gare shi gwargwado, alhamdulillah. Ya kawo wasu ɗaiɗaiku ne daga mutanenmu. Ai in ka duba lokacin marigayi General Muhammadu Buhari, mutum ne wanda ya ɗauko Prof Usman Banje, amma har ya ƙara mulkin shi babu wanda ka ga daga arewa ko kudu ya zo ya ƙalubalance shi. To mu alhamdulillahi an zo da tsari, an kawo mai girma Vice President Kashin Shatima, amma ɗaiɗaikun mutanenmu, saboda duba da mu ba ma sun ci gaban kanmu, sai suka zo suka kawo wasu irin ɗumumuwa na hasada da wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, na ganin wannan ni'imar a abu ya kai matsayin ya same ta ba. Allah ya kira ya taimake shi ya mishi wannan ni'imar, a su ba sa so su zo su kawo tsegumi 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 tsegumi, har ake ganin kamar shi shugaban ƙasa ba zai iya takara da shi ba.
To ba ka kallon ba wata gwamnati da za ta zo ba tare tana da wato jadawali ko kuma ajandojinta ne da za ta tunkari dukkanin matsala ba? Ana kallon kuma duk wata sabuwar gwamnati da za ta zo ta riga ta yi tanaji ga dukkanin wato wani ɓangare. Ba kallon kamar jihohin adawa da suke kallon cewar ya kamata a kawar da gwamnatin Tinubu saboda musamman gazawarta wato ya ma fi yawa akan abin da ya shafi matsalar tsaro? Akwai wani fitaccen ɗan Najeriya a wato jaridar Daily Trust da ya magana yau cewar wato Benga Hashim, rashin tsari na gwamnatin kusa Bola Ahmed Tinubu ya kamata wato a kawar da ita saboda ta gaza akan abin da ya shafi tsaro.
Allah Yusuf, in ka duba duk tsarin da ake so akan sha'anin tsaro, wannan gwamnatin tana nan tana yi akan shi. Kuma alhamdulillah ana gani, ko kwanakin baya ka duba a gani wajajen Gumi an kashe wa'yan ga barayin sama da 300. In ka duba wa'annan kwanukan kuma an kwato mutane hannunsu gwargwado, jami'an tsaro suna yi. Abu ne wanda in aka toshe nan a buɗe nan, in aka toshe nan a buɗe nan, kuma suna iya ƙoƙarinsu gwargwado ga sha'anin tsaro. Shugaban ƙasa ya tanadi mai kyau akan sha'anin tsaro, kuma gwargwado al'umma in za su kamanta, an san alhamdulillah ana na ana yi insha Allah. Kuma sannu sannu in Allah yadda za a kai ƙarshen wagga matsalar da Ubangiji cikin wannan gwamnati tamu mai albarka.
Kashi Shatima, wasu na kallon ya kamata a ce ko da Muslim Muslim ticket din za a ya kamata a ce ita wannan kujera ta mataimakin ƙasa, tunda ɓangaren wato arewa maso gabas sun ɗana, to ya kamata a ce a koma da wani, a koma da ita wato wani ɓangaren, ba a ce kuma guri ɗaya su ma za su kana mata kujera ɗaya ba.
Eh, to a yanka duba shi shugaban ƙasa mutum ne mai tsari, Saboda ka duba ka gani irin namijin ƙoƙarin da shi mataimakin shugaban ƙasa yake yi. Yau duk wasu taruka za ka gani waɗanda za a wakilci ƙasa, zai je shi yi jawabi mai kyau. Yanzu ka duba shekaran jiya da ya je ya yi magana akan kabilancin da an ka nuna ma baka fata a South Africa. Afirka aka ce fa, amma ka duba ka gani yanzu haka kashin al'umma suke yi, da na Najeriya da na Ghana da na sauransu. Amma ya ji ya yi magana, mutum ne wanda yana kishin al'ummar shi. Ba yadda za a yi a yi abu na batanci ga al'umma, in ya je vice president sai ya yi magana da yawun shugaban kasa akan wannan matsalar. Kuma alhamdulillahi abun ana gani, don jiya ma ko shekaran jiya tawaga ta South Africa ta zo, shi mai girma Bola Ahmed Asiwaju ya hana a gani, ya ƙi ganin su. To me yasa? Ba kishin al'ummar sa ba ne? In bai son su ai zai zo ya tarbe su a zauna ana abubuwa. Amma sun ci amana al'ummar sa, kuma sun ci amana al'umma babbaka fata irin South Africa. Ka duba irin cin mutuncin da suke wa mutane. Amma ka duba ha gani, duk inda za a je taro, shi president ya yadda da ya tura vice president, saboda ya yadda da halaccin shi, ya yadda da kamun kan shi, sannan ya yadda da amanar shi. Ai shi yasa ya ji daɗi haka ga yana da ra'ayin ya koma to a ci gaba tare da shi insha Allah.
To Alhaji Kala Bakar, idan dawo gare ka, a wani rahoto ya bayyana cewa 'yan Najeriya sun zaƙu da hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, wato ta EFCC, wato ta fito ta ma 'yan Najeriya ƙarin bayani. Tun daga lokacin da aka bata zuwa yanzu, 'yan Najeriya suna tambaya, shin wai kadarorin da ake amshewa a hannun waɗanda ake cewa sun saci kuɗin al'umma, wani ina ne wato ake da su? Kai ma kana da ra'ayin cewar ita wannan hukuma ta fito ta gaya ma 'yan Najeriya taro sisi da kuma karin da ake amshewa da sunan ko kotu ta kwata ta ba ita wannan hukuma akan fitowa ma 'yan Najeriya bayani?
Alhaji Yusuf, ai abin da ya kamata kenan a ce hukumar nan tana fitowa, abubuwan da ake ciki 'yan Najeriya mu sani. Kaga ba mu sani ba, abin da za mu tsammani ja ya ɗauko ne, ja ya ɗauke. Wasu sun saci kuɗin su kuma sun kwato su sun riƙe. Amma ya kasance cewar an yi wa mutane bayani, kuɗin da aka samu misali a shekara guda an kwato kaza a hannun ɓarayin gwamnati, amma kaza ɗin nan suna nan, mai bi an yi ayyukan hanyoyi da su, ko an yi asibitoci da su, ko dai an yi wani aiki, ko da ɓangaren tsaron nan aka ce an kashe kuɗin nan, to da sauƙi. Amma misali an ce an je an kwato kuɗi gun wannan yau, gobe an kwato kuɗi gun, shekara da shekaru ana kwata, amma ba a taɓa cewa ga inda kuɗin suke ba. To kaga mu 'yan ƙasa abin da za mu ɗauka, in sun kwato suna jefa aljifansu ne, gaskiyar magana.
To amma ba kallon cewar da a dukkanin kowace hukuma akwai irin dokokin da ya samar da ita da kuma irin dokokin da take bi? Ba maki kana ganin ila wata hukumar tana da wani tsari ne ko kuma tanaji wanda dama in amshi wannan kuɗin ba dole sai an fito, kila an fito amma 'yan Najeriya
Alhaji Yusuf, ai abin da ai tsarin doka bata hana ba, ai ƙasa suke wa aiki. Duk wata hukuma a Najeriya ba wai tana aiki a ƙarƙashin karan kanta ba ne, tana aiki ne a ƙasa, kuma 'yan ƙasa take wa aiki. Da haka mu 'yan ƙasa in muka buƙaci hakan, yana da kyau a sanar da mu halin da ake ciki.
Wato Kana ganin wannan shirin bai dace ba?
Ai ba laifi ba ne. Kamar ya a karɓa a yi shiru?
Eh, ma'ana a karɓa a yi shiru, yana da kyau a fito amma 'yan Najeriya bayani.
Ya kamata in an karɓa a sanar da halin da ake ciki. An karɓi 100,000 misali, to misali an kashe 100,000 nan a ɓangare kaza, kaga kowane ɗan Najeriya ya sani. Amma an ce an karɓo kuma ba a san yadda kuɗin suke ba, kuma abun ba wai yanzu ba ne, shekara da shekaru nan da ake tun da aka kafa ta, ina ga kamar ba a taɓa cewar ga inda aka sa kuɗin ba. Kuma ni ina ga abin da mu 'yan ƙasa muke tunani ma, mafi yawancin mu, in kuɗin nan da ake karɓa in ana dawo da su aljihun gwamnati, bai kamata ana ciwo bashin nan anyhow kamar haka ba. Mu ana mu tunani kenan.
Na'am. Muhammad Shehu Sokoto, idan na dawo gare ka, a baya na yi maka tambaya kan yadda wasu ke kallon yadda shi Musa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara ɗauko Kashi Shatima a matsayin wanda zai yi tafi da shi a zagaye a wato na biyu. Kusan a kafafen yaɗa labarai an ta ganin hotunan ka yadda ka taso tun daga Sokoto akan mashin zuwa nan babban birnin tarayya Abuja. Wasu za su a kaman kana yaba ma gwamnatin APC, wanda ana kallon cewar wannan kaman ganganci ne da rayuwa, saboda ka bar Sokoto ka keto Zamfara, ka keto Katsina, har ka wuto Kaduna, sannan kuma ka shigo nan babban birnin tarayya Abuja. Ya gaskiya labarin yake?
Malam Yusuf, lalle wannan labarin haka yake.
Na yi wannan tattakin ne daga jihata ta Sokoto zuwa nan babban birnin tarayya domin ganawa da shi masoyina ne, shi vice president. Ni ina son shi sosai, kuma lokaci da nake ta ji raɗe-raɗe akan wannan matsala ta cewa shi shugaban ƙasa ba zai ba shi tikiti ba na komawa, mutane ne suke ta wannan ɗumumuwan waɗanda suke ɗan jin wani abu a rayukansu ganin wannan ni'imar da Allah ya mishi. To amma shi da yake ya san muhimmancin shi, saboda mi ya san yana da wakilci kuma yana da encouraging ga komi na al'amura, ya san ya cancanta har ya koma tsayar da shi. Ni kuma dama na yi wannan alƙawali da addu'o'in da nake yin Allah nuna min wannan ranar. To farin ciki na zan zo insha Allahu daga jihata ta Sokoto har nan babban birnin tarayya domin in gana da shi, in taya shi murna, kuma da kyautar da na zo da ita kuma in hannunta mishi insha Allah hannu da hannu.
Na'am.
Saboda jin daɗi kawai na Ubangiji ya cika min nufi na.
Wasu suna kallon cewar kamar jihar ka ta Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar wato matsalar tsaro. Wasu suna kallon a iya cewa ka fito daga wannan Sokoto, menene ya kamata a ce ka taho da shi? Shin ka zo ne ka ce gwamnatin su Tinubu muna da Kashim Shettima, ko ka zo ne ka gabatar da matsalar da suke faruwa a jihar Sokoto, musamman na abin da ya shafi matsalar tsaro?
Eh, ai kaga fata na in haɗu da shi, saboda gwargwado duk abin da ake na ƙoƙari suna kai akan sha'anin tsaro. Kuma daga cikin ƙudurruka in Allah ya sa na haɗu da shi, kuma zan ƙara yan mishi a ƙara akan matsala ta tsaro. Ko ce maka babu matsalar tsaro a arewacin Najeriya, to zance na gaskiya irin wasu za ka ga sun je suna ta yaɗa bidiyon ga su wuri kaza babu ce akwai matsalar tsaro mai a'a, ba gaskiya suke faɗi ba. Akwai matsalar tsaro, amma gwamnati tana gwargwadon yinta.
Tana bakin kokarinta.
Eh, kuma tana a kai, kuma ana ganin galaba don ana samun sa'a su ana kashin su. Saboda abu ne wanda wasu su tsiro, wasu kuma su koma a kashe wasu, wasu kuma su koma yi, saboda suna jin daɗin wannan abin. Ta kuma gwamnati tana iya wayanta, tana ware kuɗaɗe akan sha'anin tsaro, kuma ana kashin su, alhamdulillah. In duk matsalar tsaro la malai su akwai ta. Amma kuma alhamdulillah gwamnati tana iya wayanta. Mu mutane abin da muke ɗoka a ala dole sai an zo an murƙushe wannan abun kai tsaye. Kuma Abu ne wanda ba zai yi ba lokaci guda.
Lokaci guda.
Duk ƙasashen da ake gani su fafa a duniya mafi yawa suna da 'yan ta'adda, kuma har yanzu kana ganin 'yan ta'addan suna nan suna samun sa'a, suna aiki, suna ɗauki ɗaiɗaiɗaya, suna ta'addancin su. Amma alhamdulillahi kuma ana halaka su. To ko mu Najeriya da yadda Ubangiji akan wannan tsari ake, suna fitowa ana kashe su. Da yadda Allah.
Yanzu In ka ido bi da mataimakin shugaban kasa kan Shettima, me za ka gaya mai?
Alhamdulillah, ni zan gaya mishi cikakken masoyin shi ne, kuma duniya ta gani. Alhamdulillah, ni ko yanzu ma na zo na koma ban gan shi ba ma, ni buƙata ta ta biya, Malam Yusuf, saboda alƙawalin da na ɗauka na cika shi. Kuma in na gan shi kuma jin daɗi ne wanda ka zo wurin shi kuma ka yi ido biyu da shi. Alhamdulillah. Kuma zan gaya mai abubuwa da dama, akwai wanda ma na bar su sirri, waɗanda sai na gamu da shi in gaya mishi, saboda ai masoyinka kana faɗa mishi komai.
Na'am.
Alhamdulillah.
To Alhaji Khalid Abubakar, idan na dawo gare ka, a kwanakin baya an tarar da riɗi cewar an ga ɓullar wata hukuma ta bogi, ma'ana abin da ake nufi wata hukuma ce wanda ake kallon ba ta cikin tsari, har kuma tana da wato kamar shugaba wanda yake shugabanta ita wannan hukuma, kuma har an gano ita wannan hukumar tana ɗauke da ma'aikata wanda fiye da wajen mutum 250 ko kuma wato zuwa a 300 a daidai wannan lokaci. A ƙarshe dai shi shugaban hukumar ya danganta cewar shugaban ma'aikata na fadar ƙasa, Right Honorable Gbajabiamila, ya san da wato ita wannan hukuma, a yayin da shi wannan shugaban, wato shugaban fadar ma'aikata na fadar ƙasa Gbajabiamila, ya fito ya karyata wannan zance na shi, ce shi wato bai da masani. A ƙarshe dai an sa 'yan sanda wato sun kama shi, yanzu kuma majalisar wakilai a tagaice shi. Babban abin da ya fi ɗaure ma 'yan Najeriya kai shine cewar har wato ita wannan hukuma an ga sunanta ya fita a cikin budget na Najeriya, wanda in aka gaya maka matakan da ake bi daga guri kaza zuwa guri kaza, daga guri kaza guri, ko kana kallon asiri ne da ya tonu, duk wanda suke da hannu a kai yanzu shi wato sai aka bar shi da wahalar.
Ban san yaya ka kalli wannan turka-turka ba.
Alhaji Yusuf, a nan babu ƙanshin gaskiya a ce wata hukuma za ta iya bulla a ƙasa babu sanin wani ko kuma babu wani hannun babba a cikin ƙasar nan. Abin da ba zai yiwu ba ne.
Ba hannun wasu jami'an gwamnati.
Babu hannun wasu jami'an gwamnati. Mu dai a namu tunani, a namu hasashe, muna ganin abin da ba zai yiwu ba. Kawai dai abin da nake gani yanzu, al'amari ne mai biya kai bango, suke gani kamar ba mafita, kowa ike nema ya ɓace su bar wannan da wahala. Amma dai in dai jami'an tsaro suka yi aikinsu, to da yardar Allah duk wanda yake da hannu ya kamata su zakulo da shi, su fito da shi. In hukuma ce wacce ake ganin za ta ciyar da ƙasar nan gaba, to sai a san yadda za a yi a gyaggyara musu tsari, a ɗauke su, a inganta su domin ci gaban ƙasar nan. In ana ganin hukuma ce wacce za ta tada hankalin jama'a ko kuma wata za ta kawo wa ƙasar nan ci baya, to a murƙushe ta, a yi maganinta, a ɓatar da ita gaba ɗaya. Amma dai maganar a ce a'a, ga wata hukuma ta fita har an sa ta cikin budget, ana ba su wani kuɗi ko ana musu wasu tsare-tsare, kuma a ce babu hannun hukuma, to wannan maganar banza ce, gaskiyar magana, Alhaji Yusuf.
Na'am.
Dan haka kawai ƙarshe ƙarshe ne ake mana mu 'yan ƙasa.
Na'am, to kana kallon akwai 'yan Najeriya da suke ra'ayin cewar to ana kallon in ma da za a ci gaba da bincikawa, kila baya ga ita wannan hukuma na bogi, kila ma za a iya samun wasu hukumomi. Kana kallon a ce yanzu 'yan Najeriya suka yi amana, ka ɗauki amana ka ba gwamnati, a ce wato waɗannan abubuwa suna faruwa, kana kallon kamar ita karan kanta gwamnatin tarayyan akwai wani sakaci ne da take barin gibi wannan abubuwan suna faruwa?
Alhaji Yusuf, duk wani irin abubuwan da kake gani, mu dai 'yan ƙasa, ko kuma in ce maka mu talakawa, in muka ga wani ɗan kuskure a ciki, ba wanda muke zargi illa iyaka gwamnatin tarayya. Domin gwamnatin tarayya tana da tsare-tsare, tana da kwamitoci, tana da dai wakilai ko ina. To babu yanda za a ce za a ɗauki wani abu wanda yake kai girman allura a sahi a wani wuri ba tare da sa hannun gwamnati ba ko ba tare da sanin jami'an gwamnati ba. Don haka irin wannan abubuwa, ni kira na ga gwamnati ta ƙara tashi, ta zage dantse, ta san duk abin da zai yiwu domin ci gaban ƙasar nan da zaman lafiyar ƙasar nan. In aka samu irin wasu abubuwa, mutane ɓata gari wanda suke nema su ɓata ƙasar nan, a san matakin da za a ɗauka gare su. Duk mutanen da suke so su kawo ƙasar nan ci gaba da taimakon 'yan ƙasa, to a sanya za a taimake su domin ƙasar ta ci gaba. Amma dai irin wasu abubuwan da ba su kamata ba, gaskiya ya kamata mu gwamnati muke ɗaura alhaki kuma ta sa ido, gaskiyar magana, Alhaji Yusuf.
Muhammad Shehu Sokoto, ina dawo gare ka a ƙarshe. Gwamnatin ƙasa da kuma 'yan majalisa sun amince da samar da 'yan sandan jihohi, a yayin da 'yan jam'iyyun adawa ana kallon satin da ya gabata, musamman ɓangaren wato majalisar wakilai, an samu 'yan majalisun wakilai kamar guda 15 wanda suka nuna cewar su fa ba da sa hannunsu majalisa ta amince da samar da waɗannan 'yan sandan jihohi ba, sun gabatar da dalilansu. Kasancewar ka ka fito daga Sokoto kuma kasancewar ka ɗan Najeriya, kana ganin samar da waɗannan sandan jihohi zai wato kawo matsalar magance matsalar tsaro, ko kana kallon kana da ra'ayi na wasu cewar kawai an kirkira ne kamar za a wato amfani da 'yan sandan nan don a ƙwace zaɓen shekara 2027?
Malam Yusuf, wannan zancen ni ina da ra'ayi na wa'annan abubuwan, saboda in ka duba da yanayi na tsaro da ake fuskanta yau, ka duba irin misali kamar jihar Kano, sha'ani na daba, babu matsalar da ake fuskanta Kano yanzu kamar sha'ani na daba. To yau an ɗauko al'umma, akwai waɗanda sun yi karatu sun ƙare suna nan, wasu ba su da aikin yi. To yanzu wannan tsari da gwamnati ta fito da shi mai amfani na cewa a rage ma matasa da suke zaune ba su da aikin yi. Ai dama me ke kawo matsaloli? Rashin aikin yi. Ni a nau tunani gwamnati ta yi abu mai kyau, saboda ta yi tunani na wanda zai taimaki al'umma, kuma za a samu waɗanda yanzu ai ka duba gwamnanmu, gwamnan jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Sokoto, shekaran jiya ya yaye ma'aikata kusan 550,000. To Malam Yusuf, an taimaki al'umma. Ga sunan wasu za ka gansu suna nan suna kan aikinsu, kuma sun samu madogara inda za su taimaki kansu kuma har su taimaki iyalansu insha Allah da iyayensu. Ai kaga an rage. Yanzu zuwa gaba an hakoma fito aka ɗauki wasu, ai an rage. Rashin aikin yi shina kawo wani shi samu matsala ta gurɓacewar tarbiyya. Amma an ɗauki 'yan sandan jiha, an ƙara ma 'yan sandan tarayya ƙarfi.
Wani aiki sun samu sassaucin shi.
Wato baka da fahimtar cewar kamar za a amfani da su ne murɗa zaɓe ko kuma gwamnoni sun ƙara samun fawa za su yi abin da suke so a jihohinsu.
A'a, ni wannan tsarin yayi. Ai zaɓe da kake gani, insha Allahu, in Allah ya yarda, ba wani abu da ake gani na matsalar zaɓe. Mutane ne kawai 'yan adawa, kuma suna yi ne don manufarsu. Ai gwamnati duk ta hau za ka ga ana ta sukata, sai ta wuce sannan ka ji an ce ai gara ita. Al'umma sun soki gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, Allah shiga gafarta mishi. To yanzu kuma sai haga ana da ana kiran wai wannan lokaci an sha roman demokuraɗiyya, yanzu kuma an zo ana sokin gwamnati. To bara gurbi ne su suke yin wanga abu. Kuma haka ne, ba wai yabon kai ba, ana samun su ne daga cikin mutanenmu. Magana ta gaskiya, ana samun bara gurbi daga cikin mutanenmu, iyakarsu suka gwamnati, kuma wanda suke so shi kai ne wata dama ta ake so ya kai, ba don mu yake yi ba, misali don talaka. Iyaka mu talaka, ni abin da nake roƙo, mu roƙi Ubangiji shi zaɓin muna mafi alkhairi. APC nan in ta kai, Ubangiji ya sa su yi muna aiki ko da ba su so, wanda muke ganin ya dace a wa talaka.
To muna godiya. Kafin mu ci gaba za mu ɗan ji hutun lokaci na muka dashin namu zai ci gaba. Amma su kallon layo, kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shi na shirin da ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga wato da muka kawo muku shirin don wannan rana. Daga bisani muka ji hutun lokaci, sannan kuma muka dawo da bakin mu. Kun ga wato inda muka tattauna da Alhaji Kala Bakar da kuma wato Muhammad Shehu Sokoto. To yanzu kuma lokaci ne da yayi za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, musamman wato mutanen jihar Sokoto. Ga ɗan kuma na tare da shi, za ku yi shiga domin kuma ku ba da taku gudunmawa a daidai wani lokaci. Ku dakatai muna da nan ba jima ba.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta
Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da ya mun buɗe layin mu, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga baki daidai lokaci. To ranka dai, barkanmu da dawowa. To ga kuma wani mai kira na farko, bara mu ji waye akan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Yusuf Lukura, barka da asuba.
Barkanmu da wannan lokaci.
Tare da manyan baki, muna musu barka da zuwa. Mai magana Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am.
To Malam Yusuf, tambaya ta ta farko za ta tafi kan Muhammad Shehu Sakkwato ne.
Na'am.
Wanda ka mai tambaya kana cewa game da wasu suna ganin zargin zaɓen ba zai gudana cikin gaskiya da adalci ba, sai ya kai kalmar da mutane ne waɗanda ba masu son ci gaba ba, 'yan adawa. To tambayar da zan mai, in za ka amsa, wato duk mutumin da zai zo gun kafafen yaɗa labarai dole ya yi taka tsantsan da abin da za a faɗa da kuma ku tambayar da 'yan jarida za ku mai ba da amsar ta. Wato sai in tambayi Malam Muhammad Shehu Sokoto, in ce mai irin Sheikh Bashiru Sokoto ɗan adawa ne, irin Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗan adawa ne, irin Sheikh Abdullahi Bala Lau ɗan adawa ne, duk waɗanda suke ba sa son gwamnati ne. Dalili kuwa da na faɗa haka, mutanen nan sun fito sun nuna lallai suna da shakku a kan zaɓe. Dalili kuwa suna ganin shugaban hukumar zaɓen ba zai musu adalci ba, saboda a baya akwai takardar da ya rubuta da yake zargin ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kaga waɗannan mutane, kalmar da Malam Muhammad zai fito ya faɗa sai mu ga kamar cin fuska ne ga waɗannan mutane, don da su suka fara faɗar gwamnati ba za ta musu adalci ba. Sannan abu na biyu da yake maganar Kashin Shattima ma still wasu ne ba sa son shi, makiya ne. Wallahi ba ma kushe da ni'ima da wata baiwa da Allah ya wa ɗan adam, saboda Allah ne ya mai ba mu ba. Amma ko da musulmi ne, sarkin duniya za a ce na musulmi ko sarkin Najeriya, wallahi in za a kawo shi bai wa musulmi da Kirista adalci ba, in dai yana tutiyar musulunci, to musulunci shi na ƙarya ne. Haka duk kiristan da za a kawo shi ya kyautata wa musulmi, ya kyautata wa Kirista, wallahi tallahi yana da gaskiya da mutuntawa. Saboda haka mu ba magana wani addini ba, ba kyautatawa muke so ta yi, amma gwamnatin APC ba ta kyautata wa 'yan Najeriya ba, ta yaudari 'yan Najeriya, ta watsa musu da kancan.
Ba ka ganin haka ƙara ba ta dama kila za ta gyara kurakuranta?
To ai 'yan Najeriya ba wawaye ba ne, 'yan Najeriya ba gidadawa ba ne. Malam Yusuf, kullum abin da muke faɗa, idan ka ba wa ɗan Najeriya abu biyar, wallahi ka gama da shi. Duk satar da shugaba zai je ya kwashe dukiya bai dame shi ba, ka ba shi tsaro, ka ba shi harkar ilimi, ka ba shi harkar lafiya, ka ba shi harkar noma, ka ba shi harkar ruwan sha. Yanzu abu hudun nan, Malam Yusuf, da nake gaya ma talaka ya ajiye huɗu baya neman su. Yanzu tsaron nan karai kanshi kawai tsaron yake nema a bashi. Noma ya fi ƙarfinmu, za ka je ɗan ta'adda ku dinga ciniki kamar dabba, nawa za ka je ka noma, ka shuka noma, nawa za ka girbe? Sannan mutum yanzu yana mana wani magana akan maganar APC, ma ga wanda zai fito ya mana kamfen din. Muna nan a Najeriya, da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai lokaci. To masu kallon har ila dai ga layin mu na gaba akwai dalilin ku za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma wato sharhi a game da wasu daga cikin labaran da mun kawo muku na wannan jaridu a daidai wannan lokaci. To ina kallon Muhammad, za mu fara da kai. Kaji wato dan mutanen Plateau, dan jam'iyyar PRP, a wato ya bayyana ra'ayinsa a game da wato wani kalma da ya faɗa. Ka faɗa kai, na san dai ka ji duk abin da ya faɗa.
Eh, Malam Yusuf, na ji duk abin da ya faɗa.
Da to kafin ka ci gaba, mu amsa mai kira na gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Da wa muke tare? Za ka iya ci gaba.
Eh, to ai ka ji kamar jawabin da na yi. Ai na gayi na ce shi sha'ani na tsaro, duk wanda zai ce maka babu matsalar tsaro bai faɗi gaskiya ba. Amma dai gwamnati tana iya ƙoƙarinta akan sha'anin tsaro, kuma ana kai kuma ana ganin nasarori. Saboda in ka duba ko yanzu kamar maganar da ni, mafi yawa mu arewa, ko in ce maka mafi yawa eh din haka mu arewa din, duk wanda za ka ga yake ga magana, wani shi yi ta abi kan magana bai ɗaya ta gaskiya, Yana magana ne akan sha'anin tsaro, ba wai adawa ba ta siyasa kaji.
Wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Malam Shehu da koyo, mun tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Lafiya da ina maka barka da safiya da kai da manyan baki.
Na'am, to duka muna amsawa.
Masha Allah. Mai magana Ali Shu'aibu Layin Liman a garin Dutsen Waya, karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
Na'am, to muna tare da kai.
Mun ji shirin jaridu da tattauna da manyan baki da ake yi. To wato da farko da Allah ne ma kamar yadda sakataren jam'iyyar PRP na ta yi magana, Malam Shehu Sokoto yake ko?
Muhammad Shehu Sokoto.
Imam Shehu Sokoto, ka fara mai tambaya akan cewa 'yan sandan jihohin nan ya yake gani abun nan. Da ya ba ta cikakken amsa ba, sai ya koma wani ɓangare yana ta wannan mu ba mu gane ba. Idan an musu tambaya ya ba da amsa ne. Sannan kuma wallahi a maganan wai da yake cewa a ba wai wannan jam'iyyar dama ta ƙara yin shekara 4, wai a ga abun nan. Ba wata gwamnati da za mu sake ba ta a yanzu a wannan gwamnatin. Azzaliman gwamnati tana zalunci, tana ma mutane kama karya. Ko sojojin Najeriya da aka mulke su ba su yi wannan ba, saboda ko aljihun ku kuka sani, ba ruwan musamman yan arewa, kuna yan arewa ne, duk mutanen da ake sako suka ce a Sokoto hankalin ku bai kai wannan ba. Kawai yaya Tinubu zai zuba muku kuɗi a aljihu yana mai da ku kawai kamar bol, kamar kuka ana kaɗa ku saboda wannan. Ku duba a can kudancin Najeriya ba a musu wannan da zara abu, amma mu nan kun siyar da mu kawai ku aljihun ku kuka sani, aljihun ku kuka sani. An takura ma sarakai, an takura ma gwamnoni, an takura ma abu, an ce dole su koma jam'iyya, sun koma. Ko kuma da ya kamata ku haɗa kai da talakawa mutum. Wallahi wallahi aka tafi a wannan yanayin ko wallahi Tinubu ya wuce to ba Obasanjo ya nemi ta zarce da uku bai samu ba, Goodluck Jonathan ya sai samu, an yi restructuring bai samu ba. To wannan nashi ta fi nasu, kuma aka je jefa ƙasar nan wallahi da naku kamar can, saboda ku ra'ayin ku ka sani da ku ka sani shi da ake.
To muna godiya, akwai mutane akan layi.
Wallahi wallahi muna nan kamar da sakatare ce muna nan a Najeriya, ba wanda zai mana campaign mu zaɓi wannan.
Muna godiya, Muna godiya da wannan gudunmawa naka.
ba za mu yi ta ba. Lafiya, mai magana Ali Shu'aibu Layin Liman duka da garin a garin hukumar Kubau jihar Kaduna.
Na'am, to ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji wa kalla.
Muna cikin ɗaya 10 ko 11. Ina ganin.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Yawa Lukoro, barka da safiya.
Na'am, na'am.
barka da ƙoƙari. Ina maka fatan alheri da fatan kawai gari cikin koshin lafiya.
Na'am, to duka muna amsa, alhamdulillah.
Yawa, kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Na'am.
A kullum dai zan yi magana dai abin da shafi magana akan 'yan sandan jihohi. Wanda kullum na sha magana akan su, 'yan sandan jihohi ba kawo ƙarshen matsalar tsaron da ake fama da shi a arewacin Najeriya ba, in ban da ma cewa su ƙara jagulawa domin ba san kalolin mutanen da za a ɗauka a ciki ba. A kullum abin da muke ba gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, wannan 'yan sandan jihohi a dakatar da su. Akwai hukumomi waɗanda a gwamnatocin jihohi akwai ainihin waɗanda aka ba su damar su ɗauki 'yan sa kai. 'Yan sa kai ɗin nan sun fi wannan 'yan sandan jihohi da za a ce an ɗauka. Saboda su wannan 'yan sa kai, farko su 'yan bindiga ne, kuma sun san ina ne cikin dazuzzukan da ke cikin wannan kewaye da su ɗin nan. Kuma na tabbatar in dai har gwamnatin tarayya da gaske take da ce kowane local government a ɗauki mutum 500 500 a ba su kayan aiki, in dai 'yan sa kai ne, sai sun kawo ƙarshen ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya kakkaɗin, sai sun kawo da shi. Amma 'yan sandan jihohi in an ɗauke su, shin za a kai su daji ne su je su za fita da 'yan bindiga, ko su za a ba su da caji office ne su zauna a guri suna sai an kawo hari su ka abin nan? In dai har ba daji za a je a tura 'yan sandan jihohi ba, to a ƙyale su, a bar wa'innan 'yan sa kai ɗin nan a ba su kayan aiki. In dai gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi sun shirya kawo ƙarshen wannan ta'addancin, in dai aka yi wannan za a kawo ƙarshen wannan abun. Allah ya kawo mana shugabanni na gaban da su taimake mu. Tashi lafiya daga Oga Abu daga jihar Katsina.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka. A Muhammad Shehu Sokoto, duk kusan dai masu tambaya biyu da suka gabata akan kai, kuma na san duk ka ji su, ban san a dunkule me zaka ce ba.
To ka san ita kowa misali mafi yawa yana faɗin kamar ra'ayin shi ne.
A matsayin sa na ɗan Najeriya.
Eh, da nashi fahimta, kuma yana da dama shi faɗi ra'ayin shi, ɗan ƙasa ne misali. Amma shi sha'ani na gwamnati, ita ta san yanayin tsarin da take yi. Yanzu shi yana magana akan 'yan sa kai. Alhamdulillah, kowa ya fahimci 'yan sa kai suna aiki, saboda me? Suna da kishi na garinsu da suke kariya Inda mutanen garin ne.
Tunda mutanen garin ne.
Duk wanda ya zo ya ce zai raba ka da wurinka, Ai sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Yanzu wani inda yake rayuwa, kai baka iya rayuwa can. Wani ma kayayyaki na gwamnati ba abin da ya mora na aiki, ba wuta, ba ruwa, ba hanya, kuma an zo an da addabe shi da matsalar tsaro. Mu ba ma goyon bayan wai mu ce muna goyon bayan gwamnati akan matsalar tsaro. Mu duk hanyar da za a bi wadda za a iya samun sauƙi akan matsalar tsaro, in gwamnati ta hito da ita, muna goyon bayanta. Kuma muna tunani da hasashe insha Allahu ta wannan hanyar za a iya samun sauƙi. Haka muke tunani, insha Allahu ta wannan hanya ta 'yan sandan jihohi za a iya samun tsaro. Kuma muna fatan gwamnati dubi korafe-korafen al'umma ta kai ma a wannan tsarin. Ai 'yan sa mutanen gari ne ake ɗauka. Duk inda za ka ga an ɗauki ma'aikata majihiyawa, za ka gan su a garin ake ɗaukar su. Ko fastin aka yi kuma na ɗan sanda, za ka ga a garin su aka barin shi mafi yawa, sababbi da ake ɗauka. Kaga za su kowa zai yi ƙoƙarin yaya ne za a samu hanya wadda za a magance matsalar tsaro a yankin shi da kuma ƙasa baki ɗaya.
A ranka dai, idan na dawo gare ka, Abu Uga har ila yau ya yi magana akan abin da ya shafi wasu 'yan sandan jihohi, wanda yake kallon cewar ayyukan da 'yan sa kai za su yi fiye ma da wato ayyukan da 'yan sanda, wato ayyukan da 'yan sa kai za su yi zai fi aikin da su waɗannan 'yan sandan jihohi da ake neman wato a kirkira ko kuma a kakaba ma gononi, wanda za su zamanto wato suna ƙarƙashin kulawarsu a dukkanin jihohin 36 kenan faɗin wato da ke faɗin Najeriya, haddanan wato babban birnin tare Abuja. Amma kana ganin a ce da horon da 'yan sanda za su samu, a iya cewa 'yan sa kai za su fi ayyukan da 'yan sandan za su yi kuwa?
Alhaji Yusuf, abubuwan ya danganta, ko ba gaskiya ba. Kamar yadda Shehu Sokoto yake magana, mu dai bukatunmu ya za mu yi mu gani a ƙasa mu samu zaman lafiya. Gaskiyar magana shine buƙatar talakan Najeriya, musamman arewa. Amma ga saɓanin fahimta, ni kaina ina da saɓanin fahimta da Alhaji Shehu Sokoto, domin 'yan sandan jihohin nan, in har dai duk abin da ya gagari jami'an tsaronmu na Najeriya, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga civil defense, ga dai sauransu, in har ya gagare su, maganar a ce za a sa 'yan sandan jiha su kawo ƙarshen abun, gaskiyar magana wani abu ne mai wahala. Amma dai tunda dai ita gwamnati ta kaddamar da wannan abu, mu dai addu'ar mu Allah ya sa hakan ta zama alkhairi. Yawwa, in Allah ya kaddarta abun ya zama alkhairi, to aka samu sauƙi, dama bukatun mu samu sauƙi kenan. Amma abu ne fa mai wahala gaskiya. Duk abin da ya gagari wannan jami'an tsaron namu, ban yi tsammani za a kawo kuma wannan 'yan sandan jiha da ake magana.
To amma baranka dai, baka kallon so da dama an sha jin gononi suna korafe-korafe akan gwamnatin tarayya cewar wato za su wani abu zai iya faruwa, a ba su wato report na wato security, a ce guri kaza akwai matsalan kaza. In misali suka samu kwamishinan 'yan sanda na jiha suka ce me zai ce, shi ma sai ya jira umarni wato kamar daga sama. Ba ka kallon wannan tsaikon da ake samu yanzu aka ce su ne za su riƙa ba da umarni, kana kallon ba za a samu saukin wato ɗinke baraka nan mu su ne 'yan ta'adda suka je kuna kwanci haka za ka kai sauran
Alhaji Yusuf, duk wannan maganganu ne dai irin da kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. A yanzu abin da nake son tabbatar da kai, a cikin lokacin da ake yanzu babu maganar wani ɓata lokaci. A yanzu 'yan ta'adda za su iya zuwa Sokoto su afka magari kanan ka minti 30. In ana so a kama su kafin su bar garin, akwai abin da za a tura jirage su je su samu wurin. To maganar wani a ce ɓata lokaci ko kuma yanzu magana ce ta waya. Yanzu a cikin minti 10 ko minti 2 daga nan daga can, misali kwamishinan 'yan sanda na Sokoto yana iya kiran IG a nan ya nemi taimakon gaggawa a tura jami'an tsaro. To abubuwa ne dai kawai wanda ake ganin maybe 'yan siyasa suna da buƙatar ko kuma su suna da manufarsu akan wannan abun. Mu dai ga namu zargi kenan. Duk wanda kake ganin cewar mu baya goyon wannan bayan wannan 'yan sandan jiha, zarginsa mai bi wa'annan 'yan sanda da ake so a sa su, mai bi akwai wata buƙata da ake so a yi amfani da su. Amma in ba haka ba, 'yan sandan da muke da su da sojojin da muke da su, in ma sun yi kaɗan, a ƙara musu, domin su akwai albashinsu mai tsoka. In kuma wayannan, kamar yadda wani ya ce cikin wanda suka kira, in kuma training za a ba su su shiga daji, to wannan daban ne. Amma in dai a'a, za a ba su ofis ne su zauna irin wannan 'yan sandan, to gaskiyar magana yin su ba lalle ba ne abin ya samu ya zama alheri wa ƙasa. Amma dai fatan mu ya zama alkhairi din.
To masu kallon mu, har ila kuna tare sashen Hausar Kaftan TV a cikin shi na shirin jidon wannan rana da yake zuwa muku a daidai na lokaci. Har ila dai ga nan buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya wato ka baki.
A Muhammad Shehu Sokoto, idan na dawo gare ka, a farko akwai dan PRP daga Filato da ya yi maka wata tambaya, kuma makamanciyanta wani daga Kubo shi ma ya yi maka wato tambaya kan cewar lalle ilalla ita wannan jam'iyya ta ko ta APC kamar suna kallon cewar ta sauka daga kan layi, kuma lokacin yaƙin neman zaɓe ya yi, 'yan Najeriya sannan sun shirya wato ba za su ba ta goyon baya ba, sannan kuma suna kallon kama akwai gurare da dama, misali a maganganunka da kai na abin da ya shafi matsalar tsaro, ina kallon kamar kaji jawaban da suka yi.
Eh, Malam Yusuf, na ji jawaban da suka yi. To, kamar maganar da ni ce, ai ka san shi kowa yana yanayi da amfani da tashi fahimta da yake yi. Magana ta gaskiya, kamar bayanin da ni yi, ai in mutum zai fahimce ni ya san na yi magana akan babu wanda zai ce ma babu matsalar tsaro. Sannan shi na magana akan manyan-manyan malamai sun yi magana akan kamar shugaban INEC na, ai kaga shi lokacin da yake sa zaɓe na farko, ga bayanin da ake ana ganin zai zo cikin azumi, ana fahimtar kamar kabilanci ne da sauran wasu abubuwa, sai ya canza wannan lokacin.
Aka dawo da shi baya.
Aka dawo da shi baya. Sannan kaga ai shekaran jiya akwai ni kamar bayani nake ji ana magana wai za a yi wani kamar zaɓe na gwaji haka. To ai kaga duk wasu abubuwa ne na gwamnati take neman makanta, misali kamar mafita take gani, kuma me a gwada ai za a iya gano.
Eh, ka san shi hikimar ita hukumar zaɓe na wannan zaɓe na gwaji da za a yi shine cewar na'urorin da za a yi amfani da su ana so a gwada su domin a tabbatar da ingancin su.
Lahiyarsu.
To ga ko wani mai kira na gaba.
Assalamu alaikum. Malam Yusuf, a yi haƙuri, Mu'azu ne.
Ka yi haƙuri, ba a dawa su biyu. A masu kallon mu, da fatan za a kiyaye dokokinmu. In mutum ya shigo sau ɗaya, ba maganan wato ka ƙara dawa, sai ka jira sai Allah ya kai mu gobe, saboda yanzu haka akwai wanda suna nan suna nema, suna so za su shigo domin su tofa a albarkacin bakin mu. Amfanin shi gabatar da baki domin mu tattauna da su shine dukkanin labaran da muka kawo sukan yi mana fashin baki, ko kuma 'yan ƙasa muna baku dama ne domin ku shigo, kowa ya tofa albarkacin bakin ka. Fatan mu dukkan muka haɗu ne, ka ba da shawara ne ba da shawara domin ganin wato an kawo wani abu wanda shugabannin mu za su ji domin ci gaban ƙasa da kuma a wato al'ummar ƙasa. Ba wai mukan ba da dama ba ne ya zamanto kofan ya zamanto kaman wai gaddama ko sai an bi ra'ayinka, ko kuma shi mai tattaunawa dole shi ma sai an bi ra'ayin shi. A'a, dole dai akan tsaya ne a kalli abin da ake ganin cewar shi ne dace. Shugabanninmu kuma na kallon ɗaiɗaikunsu suna tare da irin wannan shiri domin kallon da abubuwa wato suke gudana. Kamar yadda kake tunanin in ka shigo, to wani shi ma yana nan zai shigo domin ya tofa albarkacin bakinsa. In muka ce abin haka zai tafi, to zai zamanto a taken namu ilmantarwa, faɗakarwa, taron shaɗantarwa kamar zai riƙa samun goyon baya. Da fatan wanda ya kira zai haƙuri sai taron Allah ya kai mu gobe. Ranka yadda idan na dawo a gare ka a daidai wannan lokaci, ana dai ci gaba da wato tunkarin zaɓen shekara ta 2027. Jiya wata kotu, kotun ɗaukar ƙara, ta yanke hukunci akan abin da ya shafi wato jam'iyyar adawa ta ADC, wanda a baya wata kotu ta umarci ta ce lalle ilalla da a soke ita wannan jam'iyya ta adawa ta jam'iyyar ADC daga cikin jam'iyyoyin da aka sahalima za su iya shiga zaɓe. Amma kuma wata kotu ta tabbatar da cewar lalle ta duba a tsanake, ta fahimci cewa ita wannan jam'iyya ta ADC za ta iya kasancewa cikin jam'iyyoyin da aka amince da su saboda ta cika dukkanin sharɗa. A wani ɓangaren wasu suna kallon kamar ita wannan jam'iyyar ta ADC ana kallon Alhaji Atiku Abubakar shine yake yin takara da sauran wato wasu a 'yan Najeriya. Wasu kuma suna kallon kamar jam'iyyar gwamnati ne take amfani da ƙarfin mulki domin ganin wato ta taɗe a wato jam'iyyar adawa, wanda ba za a bar su wato su wani motsi ko kuma wato su rai ba. Kamar yadda ake kallon jam'iyyar APC a shekara ta 2014, ana kallon ita ma wato jam'iyyar adawa ne kafin zuwan shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari. Ka yarda da ra'ayin wasu 'yan Najeriya cewar kamar jam'iyyar mai mulki tana wato yunkurin taɗiyar da wasu jam'iyyoyi na adawa, ko kana kallon jam'iyyar adawan kamar su ma su shirya tunkarin zaɓen ba?
Alhaji Yusuf, mu dai a nan ba za mu iya tantancewa komai ba. Mu dai addu'ar mu a nan a yi adalci a cikin tsare-tsaren gwamnatin ƙasar nan, domin duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi, yana da 'yanci ya yi fatin da yake so kuma ya zaɓi mutumin da yake so. To don haka ni a kira na ga gwamnati, In case ma abin da ake kiraye-kira, mutanen da suke gani kamar misali suna wa mutane zagon ƙasa ne, to ga namu tunani ko kuma abin nan, muna kira ga gwamnati ta yi adalci wa kowa. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya kaddarta za ta koma, za ta koma, ba sai ta hana wasu tiket ko ta hana wata jam'iyya ba. Don haka mu dai kira mu ga gwamnati, don Allah a yi wa kowa adalci. Su kuma 'yan adawa, duk wani zarge-zarge da wasu abubuwa su ma su daina, kawai dai a fuskanta kowa ya yi addu'a, mai rabo Allah ya bashi sa'a, a samu a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa.
Na Muhammad Shehu Sokoto, a cikin minti 1, yaya kake kallon wannan zargi da 'yan adawa suke yi, musamman jami'in adawa?
E to, ka san shi yan an ka ce ma sha'ani na wanda bai da gwamnati, ma'ana ɗan adawa, duk wani abu da zai iya yi yana yi ne don ya samu gwamnati, na aika wasu kalamai na ɓatanci ga gwamnati. Mu mafi yawa yanzu mutum zai zaɓi gwamnati, yau da gobe abin da yake tunani ya samu ga gwamnatin, mafi yawa hawai yana yi ne don kanshi, ba don al'umma ba. In buƙatar shi bata biya ba kuma, shi ne zai dawo ya ci gaba da sukar gwamnati, maimakon ya ci gaba da yin addu'a. Mu musulmi abin da an ka san mu babu kamar addu'a. Sannan babu abin da addu'a in Allah ya karɓe ta babu abin da ba za ta iya canzawa ba. To sai mu dawo mu ce a'a, mun aza yaƙinin mu akan awani, in ya koma in ya hau zai sauya duk waɗannan abubuwa. To kuma Allah ba mu isa ba.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Duba da wato yanayin lokaci, cikin saƙon ɗaya me kiran ka ga 'yan Najeriya?
To ni kira na da 'yan Najeriya, mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Kila wani zai iya jin kuma ai na koma shiga cikin sha'anin fatin.
To ranka ya daɗe, cikin saƙon ɗaya me kiran ka ga 'yan Najeriya?
To lallai ina kira ga 'yan Najeriya mu ci gaba da addu'a na zaman lafiya da fatan alkhairi wa gwamnatin nan da take kai. Allah ya bata ikon da za ta yi wa ƙasa aiki da 'yan ƙasa domin a samu zaman lafiya a ƙasa. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To muna godiya inda kuka zo lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na shine don wannan rana na Laraba. A madadin hukumar Kaftan da kan ɗauki nauyin kawo muku wato wannan shiri, sai kuma wato bakin namu da muka kasance tare da su, Alhaji Khalil Abubakar, sarkin Hausa da kwa, sannan kuma wato dan kasuwa, sannan mai shirka na kullun, sannan kuma sai wato Muhammad Shehu Sokoto, wato dan gwagwarmaya, sannan kuma wato dan siyasa, duka wato a madadin su, sai kuma waɗanda suka samu damar wato shiga suka tofa albarkacin bakin su, da kuma wanda suka yi ƙoƙarin wato shigowa Allah bai ba su ikon wato samun dama ba su duba da matsalolin to ko na makamancin haka, da kuma wanda suka kasance tare da mutum daga farkon shi har zuwa ita wato wannan lokaci, duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro da ke assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da fatan za ku ƙara kasancewa da mu daidai misalin ƙarfe 9 goben Alhamis domin ganin wato wani sabon shirin. A huta lafiya.